Ai da ka je ma wani gurin a ci maka mutunci, gara baka je ba. A inda kasancewa kana da daraja, kana da kima, kana da mutunci. Ni rayuwata na sadaukar akan tafiyar Abba Gida Gida. Duk wanda ya san wannan ya sani. Babu irin threatening ɗin rayuwata da ba a yi ba, har su akai sai an kashe ni. Har yanzu akwai test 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 ɗin mutane a cikin wayata waɗanda suka ce wallahi in dai suka ido huɗu da ni sai sun ga bayana.
Ke me kike so a yi miki?
Ha, gashi na ana raba mutane jari. Kai, ni ko ba a bani komai ba, yau a ce yau na ga Abba Gida Gida. Ya san da cewa ya yaba min akan abin da ne masa. Tun da nake ban taɓa yin ido huɗu da Abba ba. Kuma 'yan jikinsa sun sani, waɗanda shugabannin namu ne na Kano wanda suke kusa da shi sun san da cewa ga abin da na yi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Hafsat Muhammad, wacce kuka fi sani da 'yar gatan baba. Jaruma daga Kannywood.
'Yar gatan baba, da me ake tafi wannan waje a yau?
Eh to, wannan ɓangaren ba na zo ne dangane da maganar Kannywood ba. Na zo ne dangane daga wasu mutane da aka ba wa muƙami wanda zan iya cewa ma ba su ma cancanta da wannan muƙamin ɗin ba. Domin sun ƙi su tsaya su yi abin da za su amfanar da mu. Sun zauna yau sun yi faɗa da wannan, gobe sun yi faɗa da wancan. Idan baka shiri da wannan, to kai ma wannan ba zai shiri da kai ba.
Kamar yaya kenan?
Yauwa. Akwai wasu wanda suke da tsari. Yau idan ne faɗa da wani, iya tare da wani, to ba da iya shi kaɗai ne faɗa ba, ne faɗa da kowa da kowa da duk wani wanda yake mu'amala tare da shi.
Wannan magana kina yin ta ne akan ɓangaren masana'antar ku ta Kannywood ko kuma a gamayyar mukamai da ake rabawa?
Ina yin maganar ne a maganar a dangane da mukaman da aka rarraba wasu daga cikin Kannywood ɓangaren Kwankwasiyya.
Ta yaya kike ganin cewa ba sa aiwatar da abin da ya kamata?
Alhamdulillah, na ji daɗi da kai min wannan tambayar. Ba na mantawa, a watan azumin Ramadana aka gayyace mu shan ruwa gidan gwamnati. Muka je, kai hasali ma dai in faɗa maka ma, wani tebur ɗin ma dai gashi nan gashi nan, wani tebur ɗin ma gashi nan gashi nan. Ni waɗanda na bi, ashe su ba a faɗa da su, ba a shiri da su, an riga da an ɓaɓe. Na je na zauna, ina ganin na san shi tun ba yau ba, kuma kallon yaya nake mai a wajena. Da na je na zauna a tebur ɗinsu, i tashi i tafi, zuwa anjima ya kuma dawowa. Iya dawowa sai na ga ba mu gaisa ba, kuma mun saba in ban mai magana ma shi yana min magana, tunda kamar ɗau ƙanwa ya ɗauke ni. Na waiwayo haka zan mai magana, ya ce, "Bar kallo na, daina kallo na, ba na ce miki daina kallo na ba?" Kawai ya tsinka min mari.
Wai wannan?
Kana so in faɗi sunan shi ne?
A wai misali mai kallo zai so ya ji da wa kike magana a kai, kina ba da labarin akan abin da yake ba a san waye ba. Sannan kuma kin yi magana an gayyace ku gidan gwamnati shan ruwa, ba kya ganin cewa akwai dubban mutane wanda su suna cikin wannan tsarin naku kuma ba a iya gayyato su sun shigo an sha ruwan da su ba, sai ku aka tantance kuka zo domin a yi da ku?
To ai abin da yasa aka ba a gayyato wa'incan ba, saboda su ba 'yan Kwankwasiyya ba ne ba, ai taron na iya 'yan Kwankwasiyya ne.
Wai zuwan naki shi ma ba wata alfarma ba ce ba?
Alfarma ce mana. To amma kuma ai da ka je ma wani gurin a ci maka mutunci, gara baka je ba. A inda kasancewa kana da daraja, kana da kima, kana da mutunci. Ni rayuwata na sadaukar akan tafiyar Abba Gida Gida. Duk wanda ya san wannan ya sani. Babu irin threatening ɗin rayuwata da ba a yi ba, har su akai sai an kashe ni. Har yanzu akwai test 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 ɗin mutane a cikin wayata waɗanda suka ce wallahi in dai suka ido huɗu da ni sai sun ga bayana. Saboda na yi bidiyo na fito ina kuka ina cewa ga abin da yake faruwa a mazaɓar mu.
Wanda wace iriyar rayuwa ce a ce talaka ba shi da yancin kanshi, ba shi da ikon da zai zaɓi abin da ransa yake so? To bari ka jin faɗa maka, idan ana yanka hannun mutum, in dai ana yankawa za mu yanka, kuma za mu dangwala wa Abba, da jinin mu za mu ba.
Amma har yanzu babu wanda ya ganni aka yaba min, a'a kin yi ƙoƙari, kin yi kaza. Inda na mutu ma yanzu da shi kenan na mutu a oho.
Ke me kike so a yi miki?
Ha, gashi na ana raba mutane jari. Kai, ni ko ba a bani komai ba, yau a ce yau na ga Abba Gida Gida. Ya san da cewa ya yaba min akan abin da ne masa. Tun da nake ban taɓa yin ido huɗu da Abba ba. Kuma 'yan jikinsa sun sani, waɗanda shugabannin namu ne na Kano wanda suke kusa da shi sun san da cewa ga abin da na yi. Sun sani ba su sani ba.
Ban sani ba ko baƙin ciki ne ko wani abu, ni bana son kwandala a bani. Yau dai Abba dai isan da cewa ni ce dai wannan yarinya da na fito ne mai kuka, na kasa kwana a cikin gidanmu, aka dinga bi ni ana so za a kashe ni, za a illatar da rayuwata. Har yanzu budurwa ce ni, ban yi aure ba, ban babbaya ba, da shi kenan ya tuni yanzu na mutu. A inda na san ina daraja da gata a tunanina, a nan gurin aka ci mutunci na a matsayina na ƴa mace. Ya waiwayo ya dalla min mari, ban taka mai ba, ban zubar mai ba. Na ce dan Allah dan Annabi, na tura na jikinsa, na ce dan Allah ku tambayar min wani. A gurin gina ɗin gida Abba gida gida, na je na waiwayo zan gaishe shi, ni girmama shi ma zan yi. Ya mare ni, da Allah wani ka tambayar min shi mene mai. Sai ce min ye wai waɗanda baya shiri da su ba sa ga maciji, wai su na ba a tafiyar. Yanzu saboda Allah, saboda ba kwa magana da wani, ban taka maka ba, ban zubar maka ba, babu abin da ne maka, wani akasi bai taɓa shiga tsakaninmu da kai ba, ha kurin kamare ni. Ka dinga tunawa shi matsayi na ɗan ƙanƙanin lokaci ne, kowa zai sauka. In ya sauka kuma akwai alaƙa tsakanina da ni da kai, a masana'anta ɗaya muke aiki, dole wata rana za mu haɗu. Ba zan ce da kai komai ba, amma har abada ba zan daina ganin wannan baƙin abin da ka aikata min ba, dan har yanzu abin yana min ciwo a cikin raina ina tuna cewa ka mare ni, ban taka maka ba, ban zubar maka ba, ba abin da na yi maka, kawai saboda na bi waɗanda baka shiri. Wannan wace iriyar masifa ce? Duniyar ma kwana nawa ne za a batta? Ka gani, ka gani, ga kati cewa aka yi duk wanda aka ba wannan katin, duk abin da aka ba da to za a raba da shi. Wanda ba a bashi kati ba, ko da ya je babu abin da za a bashi. To ga kati na, ba a bani haƙƙi na ba.
To ke dama dan a ba da wani abu kika je wannan shan ruwan, ba dan ku je ku gaisa da mai girma gwamna ku samu shan ruwa da shi ba ku je?
Wallahi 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 ni ba na je dan a bani wani abu ba. Ni in na ga mai girma gwamna ma iya wannan wallahi ya wadatar da ni. Amma ai tun da an ba da an ce gashi araba, kuma ba roƙa muka yi ba, ba mu akai. Ai haƙƙin kowa da kowa ne a baya, bai bayar ba sai ya raba wa 'yan ofis ɗinsa. Mu aka ware mu aka ce ba za a bayar ba.
Me yasa duba to da akwai manya a cikin ita wannan masana'antar taku ba za ku yi ƙoƙarin cewa a kirawo domin a daidaita a ga daga ina matsalar take a magance ba?
Ai ko an magance ta na ɗan lokaci ne kaɗan, zaka ji ya ce yau sun yi faɗa da wane, wane ba a shiri da shi, wannan ma an yi faɗa da shi ba a shiri da shi. Dan Allah dan Annabi, mai girma gwamna, abin da nake kira, dan Allah a taimake mu, idan ba za su haɗa kai ba a canja mana wasu. Tunda kullum su a cikin rikici suke, su ce yau wai dan kabuwa ne, to wai ma miye ma dan kabuwa ne, ba a gida ɗaya ake ba? Tamkar fa 'yan gida ɗaya ne, uwa ɗaya uba ɗaya, kuma shi kenan sai a ki samun zaman lafiya a kai. Yanzu kaga an zo ana raba jari, babu abin da aka ce. An zo ana ba wa 'ya'ya mata kaza, babu abin da aka ce da mu. Komai sai dai a yi wa na jikinsa. Ya biya kanka ne kuma baya shiri da jama'a, ya rufe nan ya rufe can. Babu ta yanda za a yi kai da kai wahala ya bakka ka amfana, ba za ka amfana ba. To ni bana buƙatar komai, ni abin da nake so kawai na ga Abba, na ga mai girma gwamna, isan da cewa ni ce wannan yarinyar da na fito ne mai kuka zamanin inconclusive, na zubar da hawayena, na kasa kwana a gidan iyayena saboda ana tunanin cewa za a hauro gida 'yan daba su zo su sassara ni. Sai da ya zama na cewa na yi wata da watanni bana gida. Yau ina gidan 'yan uwanmu na je an ɓoye ni, yau ina gidan 'yan uwanmu na je an ɓoye ni.
A ƙarshe, da wani saƙo za ki rufe?
Saƙon da zan rufe, ya kamata a ce mun yi koyi da wasu, saboda ko ba komai suna zaman lafiya da mutane kuma suna samar wa kansu ci gaba. Kuma mu daina wa junanmu baƙin ciki. Babu wani mutum da zai baka abin da Allah bai baka ba, babu shi. Sannan kuma ina roƙon Allah, Allah ya sa yanda Abba ya fara mulkin shi lafiya, ya sauka lafiya, kuma Allah ya bashi ikon yin adalci da jama'arsa.